So inda aka fara samu sunan Obe, asali Obe ɗin ba full name ba ne nan ba, cutting ɗin shi aka yi. Classmates ina ne haka ya zo gaban allo, irin gaban board haka, shi ya rubuta sunana da chalk da irin ƙato haka aka ya rubuta Sahabi Obesere. Ainihin sunan Obesere ne yayi, ba Obe ba.
Eh, Obe.
Kai, rabu da wannan, mai wahala ne. Gar ma wuce da shi, dan in an bar shi an nan ma ba azumin arfar zai ba. Ofisa, dan Allah dan Allah baka tafi da shi, kada a fito da darakta sai ranar Idi an gama yanka rago. Sannan a dawo da shi. 18 pep ɗinka kuɗin Emirati kenan yanzu haka ta ma ƙare saboda ire-iren kuku 'yan jallabiya da ba za ka taɓa sa ba ka taɓa sa sutura. Kuna tare da Sahabi Abba Umar aka Obe Dugushi.
Ya aka samu sunan Obe?
So inda aka fara samu sunan Obe, asali Obe ɗin ba full name ba ne nan ba, cutting ɗin shi aka yi. Saboda gaskiya na samu Obe ne a tun a secondary school. Classmates ina, wani classmates ina ne haka ya zo gaban allo, irin gaban board haka, shi ya rubuta sunana da chalk da irin ƙato haka aka ya rubuta Sahabi Obesere. Ainihin sunan Obesere ne yayi, ba Obe ba. So da farkon videos na muka fara, na fara tafiya da Obesere. So shi kuma kawai kuma sunan kuma sai aka ga kuma sai rana ɗaya akwai bidiyon da muka yi, ina tunanin sai aka using Obe. The next video ma again sai aka ƙara using Obe, ba ƙarasa Sere ɗin ba. So shi aka kuma Obe ɗin kamar ya fi tafiya ɗin dai hakan dai. So shi ne na tunanin a wannan time ɗin ne aka tafi da wannan sunan kenan Obe, aka cire Sere ɗin, amma the full name ɗin is Obesere.
To Obe a taƙaice, takaitaccen tarihin wane ne Obe ɗin? Tunda an faɗi takaitaccen tarihin sunan, to shi kanshi Obe ɗin wane ne Obe?
Ok, to shi dai Obe mutum ne wanda zan ci ni gaskiya tun ina yaro, tun ban kai haka ba, saboda almost irin 9 years back haka, shekara 9 zuwa 8, na fara yin sabgar comedy tare da abokaina. Saboda wannan comedy na fara ba shi ba ne na farko, ba wannan karan na fara ba. Already mun riga da mun fara da abokanai na. So a time ɗin gaskiya mun fara ne da irin like kawai irin like play, kamar irin Wasa wasa haka, ba mu ɗauki shi serious ba.
Kamar wasa ne.
So a time ɗin kuma abun ya ɗan fara ɗan tafiya a lokacin, a time ɗin da har wasu in suna ganin mu sai ga ana shuna wani, ana shine wancan, shine wancan, wane ne wancan, haka ne. So dai abin dai muna tafiya a haka haka dai, crew ne mu haka, irin mun kai mu biyar haka. So ɗaya daga cikin mu ya je wajen mai awara, da ya je wajen mai awara zai sai awara ne, sai ya ga wani bai san shi ba, bai san shi ba, sai ya kalle shi ya ce mai, "Kai, kaga wannan ba shi ba ne wanda suke wannan bidiyon lalle sai sun sa mutane dariya?" So shi kuma jin wannan word ɗin, wannan kalmar da aka mai dai, sai ya ji zafinta cewar wai lalle sai ya sa mutane dariya, sai sun sa mutane dariya. So da ya dawo, yana dawa jikin shi sai sanyi, sai yake nuna mana cewar shi kai yana tunanin zai quitting.
Abin zai ya kamar an kashe mai gwiwa.
Yau an kashe mai gwiwa. So kuma a time ɗin, kuma time ɗin da na gaya ma daman abin da mu ɗauki shi 100% sure mun sa shi a zuciyarmu ba. Kuma mu ma ɗin dai abin ya affecting ɗin mu da ya shafe mu dai.
Ku da
Mu ma kawai da shi muka wannan dai quitting ya gaskiya, saboda sai dan sa muka yi low dai abin, sai muka bar sabgar.
To Obe, ka faɗi yadda kuka shigo harkar. Misali, a matsayin kai kanka, ɗan takaitaccen tarihin ka, misali kamar makaranta da inda aka taso da ɗan sauransu, a taƙaice, ko da cikin minti 1 ne misali.
Eh to, na gama primary school ina, sannan na ƙarasa na ci gaba secondary school. Daga secondary school nan ma ban tsaya ba, still na ci gaba da NCE. Yanzu haka right now I have complete my NCE, na gama ta complete NCE ɗita, na gama NCE ɗita. So maybe Mamana ta dage da cewar in koma in ɗora da digiri, so gaskiya bidiyo ni kuma ya hana ni, tana gaya min cewar in koma wannan, na cewa zan ko zan je, zan je, zan je, zan je. So yanda naga kuma yanda videos ɗin yanda yake tafiya, yanda abubuwan namu suke wannan, so shi yasa gaskiya na ɗaya daga cikin abin da ya sa na ƙi focusing cewar in je in ɗora da degree ɗin, saboda the main point ɗin ma shine, babban dalilin shine ma dai yanda nation ɗin ƙasar tamu take dai, karatun ma da in ka yi karatun ma dai kana ganin yadda dai mutane suke kasancewa dai. So kawai ni na nuna mata cewar NCE ɗin ma dai kawai shukurallah dai, alhamdulillah. Alhamdulillah, NCE ɗin ta wadatar, an samu abin da ake so dai. Za ka iya shiga ko ina dai a duniya dai da NCE ɗin nan dai, zan iya communicating da ko ina dai, wannan ma is sufficient, ya isa.
To, wane ƙalubale za a iya cewa aka fuskanta musamman a wannan harkar ta nishaɗantarwa?
So gaskiya kamar yadda ɗan uwana director ya muku bayani a baya cewar ƙalubale gaskiya mun yi facing ɗinsu, wanda na farko da wanda zaka fara the major one ɗin babban shine maganganun da za a ke gaya ma, wanda idan baka iya danne zuciyarka ba, ba za ka taɓa iya, sai ka samu matsala, sai a ƙara sarewa kamar yadda aka sare a baya. Saboda akwai abin da ya taɓa ɓata min rai wanda amman yanda nuna mai a fuskata irin like ko ba komai ba ne ba, tunda smiling ne mai, amma in my mind, cikin zuciyata, na ji zafin abun. Ogana ne wannan, ogana ne a wajen aiki. Ya kalle ni, so bai san ina videos ɗin ba, na ɗan fara haka dai, to shi ma ya shiga media kawai sai ya gani. So da muka yi clashing da shi a wajen aiki, yana kallo na, buɗe bakin da zai kawai sai ya ce mu, "Kai, kai ka kusa haukacewa, ka kusa haukacewa, nan gaba za ka haukace, very soon za ka haukace. Ka je kana hauka, kuna wasu videos a TikTok, kana ɗora wani videos, kana wani wannan, ba za ka je ka yi focusing akan rayuwarka ba, kaza da kaza." Sai na kalle shi kawai, shi na sunkuyar da kai kawai, shi ne mai smile. So gaskiya wannan kalmar gaskiya ta ƙona min rai, ta ƙona min rai. Sannan baya da haka ma kuma banda kuma 'yan unguwa wanda in kun zo wucewa za ku ga mutane sun ce muku, "Ah, celebrities, celebrities," kuna wucewa kuma ga fa ga kwazararrun area nan, ga mahaukatan area nan, da an gama mun ɗauko kaya, mun ɗauko za mu tafi shooting, za ka ji ana ta ga mahaukatan can kaza kaza. Duk mun jijji irin wannan abin. So kullum a koda yaushe in muka zauna da ke muna zaunar da kanmu mu dinga ba kanmu shawara, so muna ƙara maimaita wannan kalmar cewa dole sai ka toshe kunnenka, dole sai ka toshe kunnenka, dole ne, saboda beginning ne, farkon abu ne, ba zai taɓa zuwa ma da sauƙi ba. Dole sai ka yi facing wasu abubuwan, dole ne za ka yi facing wasu abubuwan. So wannan abun shine gaskiya muka samu muka daure, muka danne shi, muka toshe kunnen namu kuma, wanda maganganun muna jin su ɗin, amma me idan mun ji su za mu fitar da su ta nan.